حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم وكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan babban masallaci da ke nan Life Camp Abuja a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau muna shekara 1446, lissafin Nasara emission yau muna 9 ga watan uku shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, jiya mun kammala suratul Zumar. Mun kammala suratul Zumar. Yau za mu shiga sabuwar sura. Ita ake cewa suratul Gafir, kuma ana kiranta suratul Mu'min.
Me yasa ake ce mata suratul Ghafir? Saboda an yi magana akan gafara a ciki. Me yasa ake kiranta suratul Mu'min? Saboda akwai wani mu'mini a cikin fadar Fir'auna da Allah ya ba da labarin sa a cikin surar. Wannan sura ta yi magana akan muhimmai daga cikin rukunin imani: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafan Allah, imani da ranar tashin alkiyama, imani da ƙaddara. Manya-manyan ginshiƙai na rukunin imani sura ta yi magana a kansu. Musamman ta yi bayani sosai kan abin da ya shafi tashin alkiyama. Bayan wannan, sura ta tabbatar da risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ja hankalin masu imani akan darussa da yawa. Ta yi magana yadda 'yan aljanna za su je aljanna da yadda 'yan wuta za su zauna a wutar jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba ma cikin su.
Amin.
Sannan ta yi magana akan gwagwarmayar da annabawa suka yi wajen da'awa zuwa ga tauhidi. Babu shakka sura ce da ke ɗauke da darussa masu yawa. Allah ya ba mu ikon aiki da darussan da ke ciki. Na'am, ana rama mai Allah ya ce a farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Na'am.
Na'am.
Allah madaukakin sarki
Ya ta karkare tukuna
ya buɗe sura da wasu harufa da ya saba buɗe wasu surorin Alƙur'ani da su. Ana kiran su muqadda'at. Su waɗannan harufa sun yi kama da abbreviation. To idan mutum ya yi rubutu da abbreviation, shi kaɗai san me yake nufi. Idan aka ce ya sunanka, ka ce Adamu M Hassan. To wannan kalma ta M, kai kaɗai za ka bayani mai take nufi. In aka ce Adamu Muhammadu, ka ce a Adamu Musa ne. Kenan duk sanda aka yi abbreviation, wanda ya yi shi ya san me yake nufi da harfi. Shi yasa malamai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su suka fi sanin abin da wayannan harufa suke nufi. Da aka ce hamim. To amma waɗannan surori da suka fara da hamim ba sura ɗaya ba ne.
Na'am.
Kamar yadda za mu gani. Hadisai da yawa sun yi magana a kansu. Surori ne masu girma da daraja a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan aka haɗa su gaba ɗaya ana ce musu alu hamim, ko a ce zawatu hamim, ko a ce hawamim. Waɗansu da sigogi da ake kiran waɗannan surori da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira su da dibajul Qur'an.
Sallallahu alaihi
Yadda ake ado da dibaji, haka suka yi wa Alƙur'ani mai girma ado.
Na'am.
A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su da riyadul Qur'an, wato lambun Alƙur'ani mai girma. In kana so ka shakata a cikin lambun Alƙur'ani mai girma, manzon Allah ya ce ka karanta waɗannan surori da suka fara da hamim.
Na'am.
Annabi ya kira su da lubabul Qur'an. Manzo Allah ya kira su da sunaye masu yawa saboda daraja da matsayi da suke da shi a wajen Allah madaukakin sarki. Surori ne da ke karantar da tauhidi da da'awa da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashi kiyama.
Na'am.
Da wuya ka karanta su kana da rabo imanin ka bai karu ba.
Allah ka sa muna cikin waɗanda imanin su zai ƙaru.
Amin.
Sai Allah ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil alim.
Na'am.
Ayoyin da ake karanta muku saukakku ne a cikin wannan littafi na Alƙur'ani mai girma daga wajen Allah. Allah shi ne ya saukar da su. Allah kuma shi ne Al-Aziz. Shi wannan littafi da ke ɗauke da wayannan ayoyi, wanda ya saukar da shi shine Al-Aziz, mabuwayi. Wane ne mabuwayi wanda ya gagari kowa? Shi ne Allah. Ɗan adam bai taɓa zama mabuwayi ba. In ka gagari wani, akwai wanda ya gagare ka. Za ga mutum ya fito waje ya ta razana mutane, ko kowa na tsoronsa, sai ya koma gida matarsa wata 'yar yarinya mai shekara 32 ta gagare shi. Ya gagara a waje, ya koma gida yi mai An gagare shi.
An gagare shi.
In ta fike kafa ma ta kirkiro masa kiwon akuya. Sai ya babaje kan gado ya kunna AC. Da ce Alhaji akwai da ba ta dawo ba, ka san ba zan iya bacci ba ban ganta ba. Ya ce yanzu da zaki ga ta yin Allah yadda. Gashi da toci yana haska tsakanin katanga yana neman akuya. Ya gagari mutane a waje, amma an gagare shi a ina? A cikin gida. Shi da adam bai gagara kowa da kowa, sai dai ka gagari wani. Wani kuma mata ne gagara, in yana mata ihu har azara na motsi, yana billahi da zini da ke gani na sai zama a rado yi tsalle ya fada kan mutum. Amma sai ya fito waje wani dan dugurguru ya duguri goshinsa ya kasa magana ya ce Allah ya isa. Kun ga shi wannan gagararsa a ina take? A cikin gida take, ba waje take ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi Allah ya gagari kowa, ba mai iya ja da shi. Sannan al'alim, sannan mai ilimi ne. Iliminsa da bai da farko bai da ƙarshe, Allah kaɗai ya san wato ilimin shi. Ilimin shi ya kewaye halittunsa gaba ɗaya.
Na'am.
Shi ne tanzilul kitabi min Allah.
وسع ربي كل شيء علما.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce ilimin Allah madaukakin sarki ya kewaye dukkan halittunsa gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Allah madaukakin sarki ya ce gafir zambi wa qabilit tawbi. Allah shine gafirin zambi, mai gafarta zunubi.
Na'am.
Wannan sifa ta Allah da daɗi take. Gafirin zambi. Allah shine mai gafarta zunubi. Me ake cewa zunubi? Laifin da ka riga ka aikata shi, sabon da ki riga kin aikata, ƙaddara ta riga fata, kin riga kin aikata laifin, kin sha ta fi ƙarfin cikinki, an riga an yi kasassaɓa, an yi ɓamɓarma, ba yadda za a yi a gyara abin da ya faru ya faru, aikin gama ya gama. In gulma ne ta riga ta yi, in annabimanci ne ta riga ta aikata, in zina ne ta riga ta yi, in ƙwaya ne ta riga ta sha, in malin mai gida ne ta riga ta falle shi da mali, abin da zai faru ya riga ya faru.
Na'am.
To wannan shi ake cewa zunubi. Duk da abin ya faru, Allah ya ba da remedy, shi ne gafirin zambi.
Na'am.
Allah mun gode maka. Da Allah bai gafarta laifi, ku gafa wa zai shiga aljanna a cikin ku? Waye bai taɓa saba wa Allah ba a cikin ku?
Babu.
Waye bai taɓa tsokana fushin Ubangiji ba a cikin ku? Ashe da Allah bai gafarta zunubi, da al'umma ta shiga cikin bala'i.
Amma Allah ya ce shi ne gafirin zambi, mai gafarta zunubi. Duk da kin riga kin aikata zunubi, kar ki tada hankalinki, ki tuba, Allah zai gafarta miki. Na riga na aikata laifin, na tuba, Allah zai gafarta mu. Wa qabilit tawbi, sannan Allah shi ne mai karɓar tuba. Malamai suka ce bayan an ce gafirin zambi, an biyo da ƙabilin taubi domin a nuna maka cewa hanyar da ake samun gafarar Ubangiji shine ta hanyar tuba. Ƙabilin taubi, Allah shine mai karɓar tuba. Allah ka karɓi tuban mu.
Amin.
To karki ji wannan kuma ki sakaci ki miƙe kafa. Ki ce duk yadda kika yi ba matsala, ai gafirin zambi wa ƙabilin taubi. Sai Allah ya ce a karki take da shi for granted. A shadidul iqab. Har da gafarar sannan da karɓar tuban sannan, to fa karki manta mai tsananin azaba ne, mai tsananin hukuma ne. Idan ya kama ɗan adam ya ce a azabtar da shi, ɗan adam ya shiga bala'i. Wannan shi zai sa ki yi taka tsantsan. Ba za ki yi misusing wannan sifa tashi ta gafirin zambi wa qabilin tawbi ba. Malamai suka ce wannan ya kama da wata aya Qur'ani mai girma ta cikin suratul Hijr. Nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari, ka gaya wa bayina anni ana al-ghafurur rahim, ni ne mai gafara mai jin ƙai, inji Allah. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ubangijin mu nan shine mai gafara mai jin ƙai. To amma fa ba gafara kaɗai ya iya ba, ba jin ƙai ne kawai ya iya ba. A ka sake faɗa musu wa anna azabi, kuma lalle azabata huwa al-azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗi, inji Allah. Kenan Allah yana da gafara, yana da jin ƙai, sannan yana da mai, yana da azaba mai raɗaɗi. Ya rage naki wanda kika zaɓa a cikin guda biyu. To shi ne ma'anar gafirin zambi. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ila muku sani ya ku bayina anna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne, sannan wa anna Allah ghafurur rahim, sannan da lalle Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin ƙai. Kenan sifa guda biyu yake da ita, akwai sifa ta gafara da jin ƙai, sannan akwai sifa ta azaba. Allah ka gafarta mana, Allah kar ka bari azaba ka ta shafe mu. To shi ne Allah ya ce gafirin zambi wa qabilit tawbi shadidil iqabi. Sai Allah ya ce zil dawli, ai zil fadli.
Na'am.
Zil dawli ai al mutadawwil. Me al mutadawwil? Ai al mutafaddil. Allah shine ma'abocin falala, ma'abocin baiwa, ma'abocin ni'imomi. Ga ni'imomin da Allah ya mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ƙirga ni'imar Allah, la tuhsuha, ba za ku iya kididdige su ba.
Wallahi.
Ba ku iya ƙirga su. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Ba ni tishu amma nan duk.
Da za ku ƙirga ni'imomin Allah madaukakin sarki, Allah ya ce ba za ku iya ƙirga su ba saboda yawan su. Wa zai iya ƙirga ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya masa? Ba mai ƙirga su. Wani Alhaji dattijo Ya kai wajen shekara 70 a duniya, sai ya kamu da rashin lafiya, sai aka kai shi wata asibiti a ƙasar Saudiya. Amma asibiti da take da haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Germany, babbar asibiti ce. Aka kwantar da shi, ya samu matsala ta ɗaukewar numfashi, aka ɗora shi akan oxygen. Bayan ɗora shi akan oxygen, ina ji ya samu ko ‘yan kwanaki kaɗan ne haka, bai kai sati ne ba, ƙarshe ya samu sauƙi warware. Sai aka rubuto masa bil ɗin kwanciyarsa a asibiti. Da ya duba kuɗin, in ya mai da kuɗin zuwa kuɗin Najeriya, sai kuɗin da yawa, kuɗin ya haura naira 500,000, ya kai wajen miliyan 1. Tsoho ya shiru sai fashe da kuka. Baba, lafiya kake? Kuɗin ya ma yawa ne? In ba ka iya biyawa ne, akwai hanyar da za a biya a taimake ka. Ya ce kuɗin bai ban yawa ba, wannan kuɗin ba komai ne a wajena ba. Amma kun san me yasa nake kuka? Aka ce a'a. Ya ce yanzu yau na kwanta ne na shaƙi iska ta bature kwana 5 misali, kuɗin Najeriya an ce biya miliyan 1. Kenan kowace rana na shaƙi iska nawa? Naira 200,000 kowace rana. Ya ce yau shekara ta 70, Allah yana bani iska kyauta, ban taɓa biyan ko kwabo ba.
Sabon batiri.
Amma yau na shaƙi ta kwana 5, an bani wannan dogon lissafin. Da Allah zai ce sai na biya shi kuɗin iska da na shaƙa ta shekara 40 da ina zan, 70 da ina zan sa kaina? Da Allah take ɗauka ke a ce iska da kike shaƙa kullum ta naira 5,000 ce kawai. Nawa?
5,000.
Naira 5,000. A wata za ki shaƙi iska nawa? 150,000 ko? A shekara za ki shaƙi iska nawa? Ha? Iska nawa za a shaƙa a shekara? 1,100,800, haka ne? Daidai ne mana, 120,000 ga 60,000 ya zama nawa? 1,100,800. Da Allah bari tambaye ku. Idan Allah ya ce daga yau ya daina ba mu iska kyauta, amma zai ba mu subsidy, 5,000 5,000 za mu dinga biya kullum. Nawa ne a cikin ku take da 1,800,000 da za ta shaƙi iska shekara ɗaya? Nawa ne a cikin ku? Idan mai gidanki yana da mata biyu, akwai yaya 13, ga shi shi mutum 16. Kullum iska nawa za a shaƙa a gidan? Anya ko gidan da za a kai ba duka kowa na da rai a gidan, wani bai mutu ba, saboda ƙarancin iska yana da wahala ƙwarai da gaske. Ta ba kusa abin da zai baku mamaki, Allah sai ya baki iska ta miliyoyi ki shaƙa kyauta, amma kina da kina ta fushi da Allah. In an ce lafiya, ta ce to ko ka ai ko mata maka yi duniya, a ce in sufa da tun da ka zo duniya baka daura ta ba, ba ma wanda fita da mu hankali ba. Talatu, kin ga da nan 250,000 a dunkule a ce nawa ne, ni tun da zo duniya ban taɓa samu ba. To ya za a ce Allah yana so na? Ayya. Kin shaƙe iskar wajen miliyan 2 a shekara ba ki sani ba. Shi yasa Allah ya kira kansa da ɗau.
Ma'abucin falala da ni'imomi.
Na'am.
La ilaha illa hu. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Ilaihi al-masir. Kuma zuwa gare shi makoma take. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da raba.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Na bai ce ma karɓar da na raba yana ba da raba wahala ƙwarai da gaske.
Ta karkare.
Sai alarama ya takarkare tukuna kafin ya kawo aya. Irin wannan shi ke sa kafin a gama karatu ka ji kamar an da ke ga sanda ka gaji tilis. In ji dai sai a ɗauki mataki kafin karatu mu na gaba. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ce ma yujadilu fillahi fi ayatin lahi. Babu mai jayayya cikin ayoyin Allah illa allazina kafaru, sai dai kafirai. Kafirai suke jayayya a cikin ayoyin Allah. Na'am. Jayayya a cikin ayoyin Allah ta kasu kashi. Akwai jayayya irin ta kafirai, shi ne jayayya da Ƙur'ani. A karanta Ƙur'anin ka ce baka yarda da shi ba, ko da suka ce Ƙur'anin ba sihiri ne, suka ce Ƙur'anin ƙarya ne, suka ce Ƙur'ani bokanci ne, suka faɗi munanan maganganu a kan Alƙur'ani mai girma. To irin wannan jayayyar kafirai ne kawai suke yin ta. Akwai jayayya cikin Ƙur'ani wajen bayyana wa mutane ma'anonin Ƙur'ani da hujjoji da raddi ga shubuhohi da ake so a shigo da su cikin Alƙur'ani mai girma. To ita irin wannan jayayya jayayya ce mai kyau wacce annabawa da malamai suke yi. Amma ita wannan sai kina da ilimin addini zaki, in ba haka ba wajen neman gida sai ki rasa ido. Ai Annabi Nuhu ana raba suratul Hud, mutanen sa qalu ya Nuhu qad jadaltana.
Ya Nuhu ko?
Na.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu suka ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana, hakika kai jayayya da mu, fa aksarta jidalana, ka yawaita jayayya da mu. Jayayyar da Annabi Nuhu yayi da su da shine ya nuna musu girman Allah da matsayin Allah da girman maganar Allah da muhimmancin tauhidi da muhimmancin abautawa Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Shi ne suka ce qad jadaltana fa aksarta jidalana, ka yawaita wajen jayayya da mu, ka yi wa ayi da ta kare, fa atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alƙawarin sa, kake mana barazanar da shi cewa zai zo, in kunta min as-sadiqin, in dai ka kasance cikin masu gaskiya. Kenan irin wannan jayayyar da annabawa suke yi a cikin littafin Allah wajen gamsar da kafirai da ba su hujjoji, ita wannan ba ita ce mai laifi ba. Mai laifi jayayyar da kafirai suke yi wajen ƙoƙarin sai sun ɓata Alƙur'ani mai girma, sun soki Alƙur'ani mai girma, sun nuna Alƙur'ani mai girma ba daga wajen Allah madaukakin sarki yake ba. Allah ya ce to saboda haka wayannan kafirai fala yagarurka taqallubuhum fil bilad, jujjuyawansu a cikin ƙasashe, yau suna America, gobe suna Faransa, jibi ana London, gata ana Paris, citta ana Dubai. Eh? Kada wannan ya ruɗe ka, in ji Allah madaukakin sarki. Kada ya ruɗe ka. Dan kin ji mace wai kullum ta tafi ƙasar waje, kar wannan ya baki sha'awa. Tsaya ki ga mai imani ce ta yi riko da addini ko ba ta riko da addini ba. Idan ba ta riko da addini ba, yawon ta nan yawon gantali, kada ki ɗauka wani daɗi take ji ta burge ki. Duk sai an gama ta shiga kabari ta shiga bala'i. Amma a nan duniya kullum tana nan tana barazana, tana tada wa matan talakawa ƙura.
Kullum status nata za ka ga sabon update. Eh? Ga mu a Paris, sai a je can kusa da Paris Tower, wannan dogon ƙarfen da Paris, a hoton kilo a yi updating status. Bayan kwana biyu ga mu a London, sai ga ta wajen London Eye, ɗan wanda mai kewaya wannan ƙilu, an ɗauki hoto, an yi updating status. Ga mu a Italy, sai ganta wajen kokowar gladiator ɗin nan, wannan tsohon ginin, ai ƙilu, an yi updating. Bayan kwana kaɗan ga mu a Dubai, sai a je ko Burj Khalifa, ko wajen katon frame ɗin nan, suke da largest frame in the world. Ƙilu, a yi post. Kullum cikin update ake na status. Ke ko kira da ke haukace, kai matan nan tana shanawa, billahi lazi yau tana gari kaza. Ke kar wannan ya burge ki da Allah madaukakin sarki, kar ya burge ki. Ci gaba da zama ɗakin mijinki, ci gaba da bautawa Allah, ci gaba da karanta Qur'ani, ci gaba da yi wa Annabi salati, ci gaba da hailala da hauƙala da hasbala, ci gaba da sallar nafila, riƙe Allah gamgam. Wannan rurun gantalin da ya wace ya wace banza da wafi kada ɗauki hankali. Ba abin da zai ƙara mata banda fitina da duniya. Ita wannan duniyar matsalar ta ba ta ƙarewa, ba ta mai, ba ta ƙarewa. In yau kin samu kaza, gobe za ta sake bullo da sabo. In kin kamo, jibi za ta bullo da sabo. Haka za ki ta yi har ki rungumi kaddara, ke ma ki koma ki zauna. Lokacin ƙarfi ya riga ya ƙare, yawo ma ba iyawa za a yi ba. Shine fala ya garurka taqallubuhum fil bilad, inda Allah madauki. Jujjuyawa da suke a ƙasashe, wannan kada ya ruɗe ka, kada ya saka ɗauka sun zama manya saboda wannan. A babba shine wanda yawa Allah madaukakin sarki biyayya. Na'am, ana raba.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah madaukakin sarki ya ce kazzabar qablahum qaumun Nuh. Kamin su da suka kareta ka, yanzu su kareta ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutanen Annabi Nuhu sun kareta Annabi Nuhu kamin waɗanda suka kareta ka. Kazzabar qablahum Qaumun Nuh ba su ne faro masu kareta annabawa.
قوم نوح.
Allah ya ce wal Ahzab, da wasu ƙungiyoyin kafirai, min ba'dihim, bayan wucewar Annabi Nuhu. Wannan ya nuna Annabi Nuhu shine manzo na farko da ya fara zuwa, mutanen su suka kareta shi. Shi yasa ba a ce da wasu ƙungiyoyi kafin shi ba, saboda shi ne na farko.
Na'am.
Sai dai yaushe bayan shi shine wal ahzabu min ba'dihi.
من بعد.
Wannan annabi ya zo a kareta shi, wannan annabi ya zo a kareta shi. Allah ya ce ba na abu ya tsaya ba. Wa hammar kullu ummatin, kowace al'umma ta kafirai ta yi yunkuri bi rasulihim li ya'khudhu, ta kama manzanta. Kowace ta yi yunkuri ta yi me? Ta kama manzanta. Malamai suka ce wannan zai gwada miki wani irin usulubi na Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Abinda dukkan kafirai suka yi ittifaki a kansa shine kama manzan. Shi yasa Qur'ani ya ambace shi.
Na'am.
Amma bayan sun kama shi, ya za su yi da shi? To kafirai ba su yi ittifaki ba. Wasu bayan sun kama shi cewa za su yi muje mu kashe shi.
Wasu bayan sun kama shi cewa za su yi kore shi daga gare. Wasu bayan sun kama shi za su ce mu tona rami mu sa wuta mu jefa shi. Wasu bayan sun kama shi za su ce mu masa duka. Wasu kowanne bayan sun kama shi akwai abin da za su yi mashi.
Na'am.
Amma dai abin da dukkan su sun yi ittifaki a kansa shine Muhammad kullu ummatin bi rasulihim liyaqul. Kowace ta yi gurin ta samu ne ta damƙe manzon ta kama shi.
Na'am.
Sannan ta sai da za ta yi da shi. Allah ya ce wa jadalu bil batil. Haka suka rinka jayayya da annabawa akan banna, ba su da hujja ba dalili. An kawo musu hujja gamsasshiya amma suka ci gaba da jayayya. Allah ya ce wannan ya sa maka fusata fa kan su sai na kama su, in ji Allah madaukakin sarki.
Liyudhibu bil haqq ba.
Wato jayayyar da suka rinka yi da ƙaryar kuma liyudhibu bihil haqa, domin su yi amfani da ƙaryar su murƙushe gaskiya. Ƙarya tana iya murƙushe gaskiya? Ba ta iyawa. Ba ta iyawa. Sai dai gaskiya ta yi mai ta murƙushe ƙarya. Shi ne ballaka zuwa bil haqqi ala al-batil.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba. Da qazifu bil haqqi ala al-batil. Muka ɗauki gaskiya mu jefa ta akan ƙarya, in ji Allah. Idan aka jefa gaskiya akan ƙarya ta dirga akan ƙarya, Allah ya ce fa yadmugu, sai gaskiya ta rugurgu da ƙarya, sai ta rusa ƙarya, sai ta wargaza ƙarya. Fa iza huwa zahir, ƙarshe sai ka dubi ƙarya ko alama ta karasa, gaskiya ta share ta gaba ɗaya. Kenan ƙarya ba ta iya rushe gaskiya, sai dai gaskiya ta rushe mai, ta rushe ƙarya. Wannan yasa ku lura lokacin da Ahlus sunna suka fara wa'azi a cikin wannan ƙasar, tun suna ƴan kaɗan ana zagi, ɗan izala mugun bawa, jakin banza da alade. Ya zo da waƙa matasa ba su san ta ba. Haka aka yi ta yi. Muka ce mata su sa hijabi. Mace ta sa hijabi da fito, a sa yara su bi da ana mata ihu, ana kuliya a laida ba, kuliya a laida ba. Wani garin ba idan mata suka fito da hijabi, yara za su biyo su ana ihu, ana tantabarun jahannama, tantabarun jahannama, tantabarun jahannama. To yau mai cewa tantabar jahannama, shi ma uwarsa tana sa hijabi. Ko ba ta sawa? Tana sawa. Kenan ita ma ta zama tantabarar a aljanna mana, tunda ta sa hijabi, a kai ta aljanna da Allah.
Za su kiristoci sawa su.
Da idan mun yi sallah a farkon lokaci, 12:30, ƙarfe 1 saura, ƙarfe 1, sai aka riƙa kira mu yan izala masu sallar tsakar rana, masu sallar Tsakiyar rana.
tsakiyar rana.
Yau ku zagaya duk masallatai, an dawo ana yin sallah akan lokaci. Da sai ƙarfe 2 na rana ya yi, sai mutum ya yi miƙa ya ce to azahar ta fara kawo kai. Wai ƙarfe 2 ko azahar da ba yanzu ba ta zo ba. Mai ta kawo? Hore ta miƙo kai ne. Yau an waye gari yaya kowa ya ɗauka. Lokacin da muka yi wa'azi muka ce a daina taron suna, ba su gudun da ba a yi mana ba. Yanzu ka zagaya Abuja da ina ke taron suna, ya zama tarihi. Sai dai a yi suna shine walima. Walima ta suna, Allah ya baki jariri ki yi murna, ki shirya abinci ki gayyaci ƙawaye ki, a zo a walima ci abinci, wannan ba laifi ba ne. Amma dai ka ji ana cewa ana gayyatar ku addu'ar raɗin suna, A ƙofar gidan wane ne wane ne, balle da aka zo talauci ya ƙara shigowa, ya ƙara kawo gyara. Akwai wanda matarsa ta haihu, aka ce taron suna ba bidiya ne. Ya ce dama kun yi izala aka muke shi sai ya yi. Muka ce Allah ya ba da sa'a. Yan shinkafar sa buhu ɗaya da rabi za ta kai shi wata 3 nan gaba. Aka zo aka yi taron dangi, aka burje ta rana ɗaya aka ce ɗan geronsa aka burje shi a ranar. Ɗan kasan ɗinsa na taliya da yake ɗan rarrafawa ya kai ƙarshen wata. A ranar aka dafe shi aka ce. Wasu wata mata in za ta je gidan suna sai ta yi guzurin yunwa ta kwana 1.5 kafin ta. Eh, ta samu ko ba za ta yi ta kaɗai ba, sai ta riƙe yara uku guda huɗu. Su ma yaran gashin tsiya. Eh, a samu irin kujerar da ta mata a zauna. Ga ƙaton tire an cika shi da fara da mai. Shinkafa da wake ƙato da lage. Nan ga kwanon yaji, nan ga na mai. Ana ci ana labari, ana ƙara yaji, ana ƙara mai, ana ƙara barbada magi. Idan ta ji zanin ya ciki ya kama zanin sosai, sai a haka a sassauta, a sassauta, sai a ci gaba da ɗorawa.
Ai shiru suke suna cin abinci malam.
Ko ba sa ma magana. An rama sai ai idan suka miƙe kafa suna cin abincin ba.
Ai shiru za ka ji.
Ko shiru suke sai ka ce yan wiwi. Ba san ɗan wiwi ne baya magana. Ai da matarsa ta sake haihuwa. Aka ce ya magana taron suna ce suna sak. Suna sak. Kenan duk abin da muka faɗa da yake gaskiya ne. Da aka tura, aka tura, an dawo inda muke ko ba dawo inda muke ba? An dawo inda muke. Har yau ba a taɓa samun abin da Ahlus sunna suka karantar. Daga baya aka zo aka samu cewa kuskure suka karantar ko abin da suka karantar ba daidai ba ne. Ba wai masu bai ba ne, suna kuskure. Amma in sun kuskure ma za ka ga Allah ya ba su ikon gyarawa da rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon gyarawa da rayuwarmu. To kullum ƙarya ita take nasara, ita take rinjaye. Gaskiya ba ta taɓa yin nasara ba, ba ta taɓa yin rinjaye ba. Ko kin ga tana hauka, bore ne kawai. Bari a ƙara turawa gaba za ki neme ta kiransa. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce wa jadalu bil batil li yudhibu bihi al haqq. Ƙarshe fa akan su sai na kama su. Fa kaifa kana iqab? Yaya hukuma ta ta kasance ga waɗanda suka kafirce wa gaskiya? Ba shakka suratul ankabuti ana rama. Allah ya ba mu labari ya ce fa kullun akhadna bi dhanbi.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Na'am.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Na'am.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Na'am.
ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullun, duka wayannan manyan kafirai suka kare ta annabawan su, kowanne akan zabi zambi. Mun kama shi da zunubi shi ji Allah. Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Akwai wanda muka yi ruwan duwatsu wuta, ya ji Allah madaukin sarki. Wasu kafirai da Allah ya yi ruwa na duwatsu wuta su ne kafirai annabi Lutu. Ruwan duwatsu wuta Allah ya musu. Sai Allah ya ce wa minhum man kasabna bihi al-ard.
من أخذته الصيحة.
Wa minhum man akhadhathu sayha. Daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama su. Tsawa, Allah ya sa aka yi musu wata irin tsawa mai ƙarfi. Adawa ke da tsawa Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce wa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum Kasabna bil ard.
Man khasafna
Wa minhum
man aghraqna.
Ana man kasabna bihi al-ard shine babban sarawa.
Na'am.
Daga cikin su akwai wanda muka nutsar da su a cikin ƙasa. Ƙaruna kenan. Shi da ya shege yawa. Allah ya ce fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard. Da shi da gidan shi da dukiyarsu Allah ya ce duk da tsaye cikin ƙasa. Kawai sai daga mutum yana yin ƙasa, ƙasa tana sinkin nashi. Tun suna ihu, ƙasa ta iso wuya, suna ihu, ta iso baki, ta wuce hanci. Yanzu ko sun yi ihu ba bakin da za a yi ihu da shi. Sai dai ido wuri-wuri, ido ya nutse, kai ya nutse. Suka yi ta ƙasa, suka yi ta ƙasa. Suna can ƙarƙashin ƙasa cikin azaba. Yanzu haka magana da nake tare da ku. Shi ne wa minhum man kasabna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. A cikin su kuma akwai wanda muka halakar da shi a cikin ruwa.
Na'am.
Muka notar da shi a cikin ruwa, inji Allah madaukakin sarki. Shi ne Fir'auna zai autar kenan da jama'arsa. Sun kuma cikin ruwa Allah ya halakar da su. Allah ya ce wa ma kana lahu liyuzlimahu. Allah bai kasance ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun.
kanu anfusahum
Sai dai kansu suka kasance suna zalunta, inji Allah madaukakin sarki. Shi ne fa akasu. Allah ya ce fa kaifa kana iqab. To yaya uquba ta take? Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Yadda kun ga Allah ya halakar da wancan kafiran, Allah ya ce wa kazalika, to kamar haka ne haqqat kalimatu rabbika ala allazina kafaru. Kalmar azaba daga wajen Ubangijinka ta tabbata ga kafirai cewa annahum ashabun nar, lalle su yan wuta ne. Daga sanda ka zama kafiri to ka ɗau hanyar tafiya wutar jahannama. Don dama wutar gaba ɗaya cewa Allah madaukakin sarki ko idda lil kafirina. An tara da ta dan masu imani, a dan ba aka tara da ta wa idda an tara da ta ne lil kafirina, kafirai. Allah ka tsare mu daga shiga cikin wanda aka tara da wuta saboda su. Sai Allah ya ce mai aka ba da rama.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Na'am. Sai Allah ya ce mai
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Akwai saura.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Da ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waɗannan ayoyi da ana rama ya karanta mana, lokaci ya gudu, ba mu samu fassara su a halin yanzu ba. Sai Allah ya kai mu gobe. Ayoyi ne da za su gwada mana yadda alaka ta imani take, yadda alaka ta imani take. Allah ka ba mu imani da mu a cikin zukatan mu. Allah ya muku albarka, Allah ya wa ƴaƴanku albarka. Mazajen ku da suka ba ku dama kuna zuwa kuna sauraron Qur'ani, Allah ya musu albarka. Iyayen ku da suka haife ku suka muku tarbiyya, Allah ya musu albarka. Kishiyar ki da take karɓar ki wani lokaci aiki ki samu ki je ki ji wa'azi, Allah ya mata albarka. Ba za ci amin ba.
Na'am. Ba da ke zai karanta mana wasu tambayoyi sai mu ansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin ya rabb.
Ƙarawa malam albarka.
Amin ya rabb.
Malam, tambaya na shine yaya ake yi wa iyaye addu'a idan sun rasu da kuma yadda ake neman musu gafara? Na ji kamar an ce yi musu addu'a daban da neman musu gafara.
Na'am. Wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullah, menene haƙƙin iyayena a kaina bayan sun rasu? Iyayena bayan sun rasu, menene haƙƙin su a kaina? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Shine na ɗaya, yi musu me? Addu'a. Sai ce wal istighfaru lahum. Na biyu kuma shine nema musu gafara. To ina jin wannan ne yasa nake tambaya. An ambaci musu addu'a, ya kamata nema musu gafara ya shigo ciki. Ko kuma an ce nema musu gafara, yi musu addu'a ya zama ya me? Ya shiga can. Amma sai aka ambaci musu addu'a sannan aka ambaci nema musu gafara. An gane wannan? Na'am. Mamaci yana buƙatar abubuwa da yawa, ciki har da gafara. Ciki har da me? Gafara. To sauran abubuwan da yake buƙatar da zaki roƙa masa, to sun zama as-salatu alaihima. Ita kuma gafara ita ta fi kowanne muhimmanci a ciki. Shi yasa aka keɓance ta aka ambace ta daga baya. Sai zama ita kuma ta zama mai neman gafara. Akwai abin da ake cewa zikirul khas ba'da al'am litanbihi ala fadl al-khas. Ambaton keɓantacce bayan gamammiyar magana don a nuna muhimmancin keɓantaccen. Wata ba za ta gane ba. Misali, ita ce manyan baƙi sun shigo Abuja, har da shugaban ƙasa ya shigo Abuja. An gane wannan? Manyan baƙi sun shigo Kano, har da shugaban ƙasa ya shigo. Manyan baƙi sun shigo Gombe, har da shugaban ƙasa. Wai shi shugaban ƙasar nan shi ma babban baƙo ne ko ba shi babban baƙo ba ne? Shi ne ma babban baƙo. A cikin manya-manyan baƙi ma shi ne number one. To me yasa da nace manyan baƙi sun shigo Abuja ko sun shigo Kano ko sun shigo Gombe, sai na sake cewa har da shugaban ƙasa? Bayan sanda na ce manyan baƙi am ne, gaban biyar magana ce wanda shugaban ƙasar ma ya shigo ciki. Sai na sake keɓance shi na ambace shi domin in nuna girmansa da darajarsa. Ƙur'ani ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A daren Lailatul Qadri mala'iku za su yi me? Za su sauko. War ruhu har da mala'ika Jibril. Shi mala'ika Jibril ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. A to me yasa bayan na ce mala'iku kuma ƙara faɗin sunan shi shi? Dan ya nuna cewa ba shi a cikin mala'iku ma yana da wata falala da daraja ta musamman da sauran mala'iku ba su da shi. Shi yasa na ƙara ambato shi bayan na yi gaban biyar magana da ta haɗa haɗa shi. To haka gafara ita ce abin da mara lafiya ya buƙata, wanda ya rasu ya buƙata fiye da komai. Amma banda wannan akwai addu'o'i da yake buƙata. A? Ya Allah ka sauƙaƙe masa kwanciyar kabari. Ya Allah ka kai haske cikin kabarin shi. Ya Allah ka yalwata masa kabarinsa. Allah ka sa kabarin sai zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka sa kabarin sai zama rami daga ramukan wuta. Rigita ta ran tashi alƙiyama Allah ka kawo mai da sauƙi. Allah ka sa yana cikin masu zama ƙarƙashin inuwa al'arshi. Allah ka tsare shi daga karɓar littafinsa ta hannun hagu, Allah ka sa ya karɓa ta hannun dama. Allah ka ba shi ikon tsallaka sarari. Waɗannan duka addu'o'i ne da.
Da mamaci yana da me? Yana da buƙatar su. To amma duka mai fi komai muhimmanci shi ne gafara. Allah ya ce duk laifin da kai mun na gafarta maka. Wannan ne automatically ya mai da kai ɗan aljanna. Sai za ka ce as-salatu alaihi ma, yi musu addu'a irin addu'o'i da na ambata. Wal istighfar lahum wa kuma da roƙa musu gafara. Ya Allah ka gafarta wa mahaifina. Ya Allah ka gafarta masa dukkan zunubansa. Ya Allah duk girman zunubansa bai kai girman rahamarsa ba. Ya Allah rahamar ka zai wuce komai. Ina kama kafa da ita, ya Allah ka gafarta wa mahaifina ko ka gafarta wa mahaifiyata. To kuma sai ka ci gaba da roƙa musu ne, roƙa musu gafara. Allah ta'ala ya samu dace.
Assalamu alaikum, amincin Allah su tabbata gare ka ya malam. Ina neman addu'a ga malam.
Na'am.
Kishiyata ta yi mun asiri, ta ciro ni daga gidan mijina. Ina son a yi mun addu'a game da wannan.
Wannan kishiya ba ta kyauta ba. Ba ta bi ba? Ba ta kyauta ba. Abin da za ka yi kai mace mugunta kamar ka raba ta da gidan mijinta. Duk mata da ka raba ta da gidan mijinta ka mata mugunta. Wannan sihiri in ya tabbata Allah ya warware shi. Lokacin da aka yi ruwa tsunami ta mai balle a Maiduguri, ruwa ya shigo gari ya ba ya ta'adi da yawa, amma dai ruwa ya tone wata makabarta. A shi akwai sirce-sirce da yawa da aka binne a cikin makabartar. Sai ga mahaukata da marasa lafiya da an kai su ko'ina a duniya asibiti ya gagara warkewa. Daga ran da ruwan ya tone wannan makabartar duk sun samu sauƙi sun warke. Wannan ya nuna ana iya yin sihiri, sai dai baya ta'asiri sai da amincewar wa, sai da amincewar Allah madaukakin sarki. Saboda haka za mu ci gaba da wannan baiwar Allah addu'a, ana rama ci gaba da wannan baiwar Allah addu'a. In har ya tabbata sihiri aka mata, Allah ya warware sihiri. Sannan kuma akwai abin da ake cewa ayatu fake sihiri. A samu malamai da suka fi kusa, ba za su gaza baki wasu askar da addu'o'i da abubuwan da manzo Allah ya ce idan kin samu kanki a irin wannan halin ki, wanda zai sa sihiri ya warware da wuri, ya samu lafiya da wuri. Malaman suna da ake da su a kusa sai a musu fatawa, in Allah ya za su yi ƙarin bayani akan wannan. Na'am. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam.